Littafin Ƙarfin Sha'awa, kashi na 17. Cikin wani irin sauri ya goce kana da dariya, haka ya sa ta kusa faɗuwa, amma Absar bai bata daman hakan ba, ta hanyar rungumota ta faɗa a ƙirjinsa. Wannan abun nan da yake rungumanta yake ji, wannan lausa-lausan na shanun nata ya ji sun tokari ƙirjinsa. Wani daɗi ya ji, ya lumshe idonsa yana buɗewa a hankali-hankali don son ƙare mata kallo domin ya tabbatar da ita ya runguma. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Dariya duka suka ɗauka, ita kuwa cewa ta yi, "Allah ya Ebi, ku daina mana haka, kar ku sa zuciyarmu ta buga." Kamun Ifar ya yi magana tuni Absar ya ja ta yana faɗar, "Share shi kawai my angel, mu je ki kwanta ko mu dai ba ma son rakiyan kowa tunda ba sabbi ba ne mu, mun kwana biyu." Ya faɗa hakan yauwa aha, ya faɗa hakan ganin irin kallon ƙurillan da Najib ke bin matan nasu da shi, musamman Asnal da Ifnal, domin sun fi Baby cikar jiki da kyau nesa ba kusa ba. Haɗa baki suka yi wurin faɗar, "Ai dama ba kai muka rako ba, waɗanda muka rako mun fasa tunda amarensu sun tarbe su, balle kai mai guzurin juna biyu, ku dai kuka sani," cewar Absar lokacin da yake shiga part ɗin shi. Murmushi suka yi kana suka ba wa kowannensu ledodin da yake hannunsu. Kowanne aka yi sallama suka tafi suna tsokanar kowanne. Kowa jan matarsa ya yi suka nufi ɓangaren su. Suna shiga Iffar ya ɗaga Ifnal sama yana faɗar, "Oyoyo oyoyo my princess, sorry kin ji na shanya ki a waje ko?" Ita dai Ifnal baki ta sake tana kallonsa ganin yadda ya canja lokaci ɗaya kamar ba shi ne miskilin nan ba da baya magana a cewarta. Iskar bakin shi ya hura mata a ido yana faɗar, "Ya dai kallon fa haka?" Duƙar da kanta ta yi ƙasa tana murmushi, shi ko ajiye ta yayi lokacin da suka ƙarasa bedroom ɗinta suka zauna. Wani irin kallo Iffar ke jefanta da shi wanda ya saka ta duƙar da kanta ƙasa cikin tsoro da fargaba. Ya jima yana ƙare mata kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya ya maida mata abin da yake ji a ransa na sha'awar ta. Cikin tattausan murya ya ce, "Sakko mu ci abinci," ya faɗa yana janyo ledar da ya ajiye. Cikin sauri Ifnal ta ce, "A'a don Allah kar ka kawo, wallahi Allah a ƙoshe nake in dai da gaske kana son aurena kamar yadda mai martaba ya faɗa." Ta ƙarasa zancen ƙwalla na tarar mata a ido saboda tun lokacin da suka haɗu a asibiti ta shiga tsoronsa, ga kuma huɗubar da Anty Zainab ta yi a gare su gabaki ɗaya, hakan ma ba ƙaramin tsoronsa take ji ba. Shi ko baki ya sake yana kallonta, duk da cewa ya ga tsoron shi ƙarara a idonta, amma sai ya basar ya ce, "To shikenan, tunda haka kika ce zan nuna miki kuwa da gaske mai martaba yake yi, ina son aurenki, amma ni ko ki min alfarma son ko da wannan ne," ya faɗa yana miƙa mata robar yogurt. Hannu ta sa bata yi gardama ba ta karɓa tare da buɗewa ta fara sha. Ganin ta shanye ya sa shi miƙewa ya ce, "Idan kin ƙare ki alwala kafin in zo." To kawai ta ce, shi ya fice daga ɗakin. Ko da ya dawo zaune ya same ta, ta yi wanka tare da brush, kana ta yi alwala da ya ce sallah ya shimfiɗa musu tare da jan su sallah raka'a biyu. Bayan sun sallame ya dafa kanta tare da jero musu addu'ar zaman lafiya da samun zuri'a ta gari. Kana ya yi mata tambayoyi akan addininta, tana ba shi amsa daidai, ba abun da ta faɗa ba daidai ba. Haka kuma ba ƙaramin daɗi ya yi wa Iffar ba. Tashi ya yi ya tada ta tare da ɗora ta a kan bed ya ce, "To ki kwanciyarki ƙanwata, sai da safe, ni zan koma bedroom." Zuciyar Ifnal tana saƙe-saƙe a ranta abin da ya faɗa. Cikin sauri ta ɗago mai kai.
Shi ko ya fice daga ɗakin tare da rufe ta a ɗakin ya koma falo. Wuraren ƙarfe 1:30 Ifar ya dawo ɗakin a lokacin da tuni Ifnal ta ma manta ta yi bacci. Cikin sanda ya shigo tare da rufe ƙofar. Ya haura kan bed ɗin yana janyo ta jikin shi. Cikin sauri ya shiga raba ta da kayan jikinta, wanda har ya raba ta da komai bata sani ba. Ido ya ƙura wa manyan nonuwanta da suke a cike tam-tam, ga su a tsaye kamar za su tsokale mai ido, sai sheƙi suke yi. Wata muguwar ajiyar zuciya Ifar ya sauke lokacin da ya kai hannunsa kan manya-manyan nonuwanta yana matse shi tare da shafawa cikin wani irin shock wanda bai taɓa sanin akwai shi ba. Wani irin shock ya ji a cikin hannunsa har karkarwa kansa ke yi. Saurin kai ɗaya hannun ya yi tare da cafkar ɗayan breast ɗin yana cakumo su da ƙarfi out of control. Haka ya sa Ifnal farkawa a firgice tare da buɗe baki za ta fasa ihu. Cikin tsananin tsoro gum ta yi ƙoƙarin saka masa ihu a cikin daren, amma ina, haka ya haɗa bakinsu waje ɗaya saboda tsananin yadda yake da buƙatanta. Ihun bai fita ba. Ido kawai Ifnal ke zarewa cikin matsanancin tsoro. Ihu take son yi amma ina, ba dama. Ifar kuwa gabaki ɗaya ya gigice ya imance, baya ji baya gani in ba nonuwanta nan ba. Gaba ɗaya ya manta waye shi. Kasa control na kansa yayi, hannun shi ya ɗauka ya saka a ƙasanta da ya jiƙe shakaf sharkaf da ruwan ni'imarta wanda ke zuba duk da tsananin tsoron da yake yi. Haka bai ishe shi ba, zabura Ifar ya yi yana kai bakinsa kan lips ɗinta kuma hannunshi na cikin ƙasanta. Cikin wani irin yanayi yake romantic ɗinta, baya ji baya gani. Janye bakinsa ya yi daga nonuwanta ya mayar da shi kan ƙasanta, ya shiga tsotsa yana zuƙo duk wani ruwan da ke wurin. Hajiyarsu kuwa ta cika ta yi fam, sai harbin iska take yi tana zillo a zumuɗin samun abin da take da buƙata. Gurnani kawai yake yi, ba abin da Ifar ke yi, yana sauke numfashi ƙasa-ƙasa. Ita kuwa Ifnal sai kuka take, ta kasa kwantar da hankalinta. Cikin wani irin murya da ta ji bai taɓa yin irin shi ba yake cewa, "Please, please, zan ci ki, please ki bani hakkina, please, don Allah ki ban ƙasa na ƙarasa abin da na fara yi, don Allah ƙanwata, wallahi ina da buƙatan ki, don Allah." Baki ta buɗe Ifnal yana rawa tana kakkarwa tana cewa, "Don Allah yaya, don Allah ya Ifar, ka bari, wallahi akwai zafi kuma ka ga ban saba ba, don Allah kar ka yi min abin da kake da niyyar yi min nan." Ya ce, "Haba to, don Allah idan har ban miki yanzu ba, yaushe ne za ki saba? Don Allah ki bani dama domin na yi miki abin da nake da buƙata. Ba jimawa zan yi ba, ɗan kaɗan kawai zan yi." Rarrashin duniyan nan ya yi mata amma ina, ta ƙi. Haka ya dinga yi mata magiya, ya ci gaba da wasa da na shanunta yana tsotsa yadda yake da buƙata. Haka yake in ya tsotsa na shanunta sannan ya dawo ya tsotsi ƙasanta. Haka ya dinga fitar da wannan yarinya a cikin hayyacinta saboda yadda yake sarrafa ta, yake wasa da ilahirin ƙasanta. Bakin shi kan zuƙa yake, haka yake lailaye ɗanɗan dabinonta da harshensa tamkar wanda ya samu wani minti ya tsotsa. Haka Ifnal ta dinga banƙaro masa ƙirjinta da kanta saboda yadda yake shigar da ita wani gona da wani ƙorama wanda ita kanta bata san a wani duniya take ciki ba, saboda ya riga ya fidda ita a hayyacinta saboda tsabakin ƙarfin sha'awansa, saboda su sha'awa a wajen Ifsar da Afsar gado ne ba karambani ba, saboda Sheikh Jalaluddin shi ma ba kanwar lasa ba ne, ba baya ba ne. Haka hajiyarsa shi ma take kokawa da irin jarabansa Dan idan ya tashi yana son abu, baya ji baya gani, shi ma in ba ya samu yadda yake so ba. Ifar da ya yi magiya akan ta basa, amma haka ta hana sa, shi kuma ya kasa daurewa akan ya bar ta. Haka ya ci gaba da ƙoƙarin so ya shige ta, ita kuma tana ta faman ihu, sai ya yunƙuri, in ta ƙi sai ya sa bakinsa. Haka ya ci gaba da yin abubuwan da yake. Daga bisani ni ma Ɗan Bello na ce ya kamata in je hutun rabin lokaci. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Zai shiga ne ko akasin haka? Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma gaskiya ku min kara fa. Gaskiya bana ganin kara, bana ganin viewers da yawa akan ɗaya littafi na mai suna Sirrin Brace. Shi ma fa akwai romantic sosai a cikin shi. Dan Allah ku ji shi, dan Allah please mutane na, dan Allah ku ji shi. Sunansa Sirrin Brace. Taron ki sa shi da shi da wannan ƙarfin sha'awa. Dan Allah na kalla kara, dan Allah please.